Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddarar rayuwa kashi na 3. Murmusawa Sadam ya ce, "Ka san ban cika son yawo ba. Amma gara da ka zo yau, jira na shirya sai mu fita." Miƙewa Sadam ya shiga wanka ya fito ya shirya tsaf, ya ce, "Mu je ko?" Miƙewa Najib yayi, suka yi wa Momi sallama suka fita. A lokacin Sadam yake nuna wa Najib mashin ɗin da babansa ya siyo masa. Sosai Najib ya yi murna, ko babu komai sun samu na fita yawo. Yanzu haka ma akan mashin ɗin suka fita. Sun zazzagaya wajaje da yawa, sannan daga bisani suka tsaya a gefen titi. Najib ya ga mai awara zai siya. Ƙarasawa Najib yayi zuwa bakin titin wajen da Sawa ma take soya awaranta, yayin da shi kuma Sadam ya tsaya daga can tsallake gefen titi yana jiran dawowarsa. Da ke Najib ya dan samu layi, hakan ya saka bai samu ya siyo da wuri ba. Sanda da sallami yaran da suka riga shi zuwa, sannan ta juya zuwa gare shi. "Me za a baka?" Ta tambaye shi. Kasancewa akwai wasu abubuwan kusa da ita bayan auren da take suya. "Awara," ya faɗi haɗi da miƙa mata 200. Karɓa ta tana faɗin, "Na nawa za a baka?" "Zuba min da duka," ya faɗi. To ta ce, sannan ta zuba a bakan leda mai zafi, haɗe da ɗora masa yaji a farar leda ta miƙa masa. Karɓa yi, ta yi masa godiya ya juya ya koma. Bayan ya isa wajen da suka tsaya shi da Sadam, ɓatare Sadam ya yana faɗin, "Kafin na sai jira nake, idan babu ba sai ka dawo ka je wani wajen ka siya ba, lalle ne sai nan kaɗai za ka siya?" Ya ƙarasa faɗin haka yana hawa kan mashin ɗin ya tayar. Shi ma Najib hawa kan mashin ɗin yayi, sannan ya ce, "Ai na saba yawanci a wajen da nake siyan awara, ta iya sosai." Sadam bai ƙara cewa komai bai ja mashin ɗin suka tafi. Gidan su Najib suka wuce, kai tsaye suka shiga ɗakinsa. Gudi auren Najib yayi, ya sanya a gaba ya fara ci, yana faɗin, "Bismillah Sadam. Ni kam na fara." Kallon Sadam yayi sannan ya ce, "Ka san dai ba zan ci abu a leda ba ko?" Miƙewa Najib yayi yana faɗin, "Har yanzu baka ba wannan halin naka ba." Yana ta surutai ya ƙarasa cikin gidan ya ɗauko plate. Juyawa ya a jikin plate ɗin sannan ya miƙa masa. "Banci," Sadam ya faɗi a taƙaice. "Kai fa iskancin ka yawa gare shi," Najib ya faɗi. "Ya za ka sanya na ɗauko plate na juye ka ce ba za ka ci ba?" Ya zana fuska Najib yayi sannan ya ce, "Ka san ban cika cin abin kan hanya ba." Batari Najib yayi haɗa da faɗin, "Ko mutuwa za ka yi idan ka ci sai ka ci kuwa. Ka san ƙaramin aiki na yanzu in ɗura maka, gara ka karɓa da kanka ya fi maka." Sadam ya ja tsaki, ya san halin Najib zai iya fiye da haka. Shi kuma ba wai yana son wasan banza ba ne. Jan plate ɗin ya yi gabansa, ya fara ci fuska a yatsine. Aiko sai gashi mutumin ka ya zage ya fara ci sosai. Dan tunaninsa bai kawo abin yana da daɗi haka ba. Sai da ya ci guda bakwai sannan ya tura Najib sauran. A haka ma ba wai ya ishe shi ba ne, kawai bai so ya zaƙe da yawa ne. Tunda tun farko ya nuna ba zai ci ba. Tsaki Najib yana faɗin, "Ashe dai rashin cin da munafunci ne." Sadam bai kula shi ba, sai ma kishin gida da ya kawai ya kwanta. Jan plate ɗin da Najib ya ƙarasa ci sannan ya fitar da shi cikin gida. Sai dai Sadam ya huta sannan ya ce wa Najib zai wuce, sallama suka yi wuce gida. Washe gari kuwa daidai wannan lokacin Najib ya bi gidan Sadam suka fice, yau ma da suka tsaya suka siya awara. Yau Sadam bai jira Najib ya yi masa tayi ba, ya sanya hannu ya fara ci. Najib sanda ya dariya sannan ya ce, "Mutumi ne a leda fa yake, ban juye shi a plate ba." Ko kula shi Sadam bai ba, ya ci gaba da cin abinsa. Bayan sun gama suka ɗan jima sannan ya tashi ya wuce gida. Saboda bai taɓa iya wuce magariba baya gida, daren tsiko da a ce ya kai yamma zai nemi hanyar gida. Saboda babansu ma yamma liƙe sai ke dawowa. Idan sun shiga gida ko sallah kaɗai ke fidda su waje sai washe gari. Haka ya zama da kullum Najib da Sadam sai sun bi sun siya awara. Wata rana su bi gidan Sadam su ci, wata rana kuma gidan su Najib. Ya danganta a gidan da suka fito. Kullum suke zuwa siya babu ɗauke ƙafa har tsawon sati ɗaya. Saboda yanzu Sadam ya saba da shi sosai. Shi ne yake biya ya ɗauki Najib su bi su siya. Ko su ɗaya Sadam bai taɓa ƙarasa wajen auren ba, sai dai Najib ya biya ya siya musu, shi kuma yana gefe yana jira. Suna zaman gida a lokacin suna jira result. Duk ne ake sanya ran ganin result. Cikin lokacin result ɗinsa ya fito, sosai result ɗinsa da mai kyau. Ya yi ƙoƙari domin ya samu sakamako. Daddy da Mummy sun yi murna sosai na ganin ƙoƙarin da ɗan nasu yayi. Hakan ya sa Mummy ta siyo masa waya mai kyan gaske, gift na result ɗin nashi. Daddy kuma already ya siya masa mashin, amma duk da haka sai da ya siya masa wasu 'yan abubuwan na buƙata. A cikin satin sa koma school, yayin da Najib ya koma hostel, shi kuma Sadam dama ya faɗa, wannan karan ba zai yi zaman hostel ba. A gida zai zauna sai dai yana zuwa yana dawowa. A nasa wajen hakan ya fi masa sauƙi. Ko da suka koma school, kwana biyu ba sa zuwa siyan awara. Saboda Najib yana makaranta, shi ma Sadam sau da yawa a school yake wuni, sai Yamma liƙis kafin nan ya dawo gida. Haka har ya kai kusan sati ɗaya bai ci ba, daurewa kawai Sadam yake yi, domin kwanakin nan ya saba sosai da cin awara. Sun saba kullum sai sun saya. Hakan ya saka yana dawowa daga school a hanya, ya ga wata mai soyawa, cikin murna ya tsaya ya siya. Bayan ya shiga gida ya huta, a gaggauce ya fara ci. Amma ga mamakinsa da ƙyar iya cin guda ɗaya da ya ɗauko. Don ku ya ji wani iri, ko daɗi bai yi masa ba. Ga tsami, ga wani irin hamami-hamami, har warin hayaƙi yake ji. Ba zai iya ƙara ci ba, don haka sai ya tattaro duka ya ɗauko ya fito cikin gida. Ya miƙa wa ƙannensa ya koma ɗaki. Da ya shiga ɗaki sai da ya brush saboda ga baki ɗaya bakinsa ya yi masa wani iri. Bayan sun yi sallar isha'i suka fito cin abinci. Bayan sun ida, Mummy take tambayarsa, "Sadam, ina ka samu awara?" "Na ka ba ƙannenka. A hanya na siya," ya bata amsa. Jiya ta dube shi tana faɗin, "Yan Sadam, haka na iya cin abincin waɗannan ƙazaman yaran akan hanya wanda jahilci ya musu yawa?" Kallon mahaifiyarsa ya sannan ya ce, "Mummy, menene kuma haɗin jahilci da abinci? Kin san hali na ai. Idan na ga suna da ƙazanta kin san ba wai zan ci ba ne. Gara dai ka raba kanka kam," ta faɗi. Miƙewa ya ce, "Sai da safe, zan shiga ɗaki." Bai jira cewa ta bai wuce ɗaki abinsa. Kwana biyu bai ƙara tsayawa ya siya awara a wani waje ba, sannan kuma bai je can wajen da suka saba siya ya siya ba, bai kuma sake siya a wani wajen ba. Bayan sun fito daga lecture suna zaune shi da Najib da sauran abokanansa. Duban Najib ya yi sannan ya ce, "Najib, ka san kwanaki na siya abin nan, amma kwata-kwata bai yi min daɗi ba, har amai yayi shirin sanya ni. Shi ya saka wani lokacin ko da na ji ina son ci, idan ni tunanin na ranar sai na haƙura." Sai da ya ƙare maganar sannan Najib ya ce, "Ai ko kaga ban taɓa samun irin haka ba, ban kuma sanya akai abincin ya dawo haka ba." Jinginuwarsa da me ya sannan ya ce, "Malam, ba fa a wajen ta na siya ba. Wajen nata ya min nisa in je daga school sannan in wuce gida. A hanya ne kawai ina wucewa na siya." "Ai ko dai tun na sauran shirme ne," cewar Najib. "Ka gani idan ba wajen ta na siya ba bana jin daɗin abin. Kuma kaga ai ita tana da tsafta. Idan kana so cire ganin nisan za ka yi sai ka bi kana siya." Tsaki su da me ja. Abu ya dawo sai ka ce abin jaraba? Duk kai ka ja da ka matsa sai na ciran nan. Hararsa Najib ya yi sannan ya ce, "Dalla malam, ba wani nan. Dama tun can ranka yana so, halinka ne ban sani ba ko yaya." Miƙa Salim ya ce, "Ni yanzu sallah zan tafi, idan za ka iya tashi sai ka bi ni, idan kuma ba za ka iya ba ka zauna." Wucewa ya abinsa, Najib ya biyo shi a baya. Sai da suka yi lecture sa ƙarfe 6 na yamma, sannan Sadam ya kamo hanyar gida. Tunaninsa ne ya rabu biyu. Yana son ya biya ya siya amma bai san ko zai same ta ba saboda lokaci ya ɗan ja. Shirin kiran magariba ake yi. Haka nan dai yanke shawarar bin layin, idan ba ta nan sai ya wuce. Ya daɗe ya tsaya wajen yana tunanin ta ya zai fara, da kiran nisa sannan ya ɗaga kafafuwansa ya fara tafiya zuwa wajenta. Babu kowa a wajen, don haka ya ƙarasa da sauri ya siya ya tafi kafin wasu su zo. Sallama yi, ta ɗago ta kalle shi a natse haɗe da amsa masa. Miƙa mata kuɗi yayi sannan ya faɗi na yanda yake so. Karɓar kuɗin ta yi sannan ta zuba ta miƙa masa. Yadda take abinta a natse ya burge shi sosai, don shi yana son ya ga mutum cikin nutsuwa, ga ta kuma da tsafta. Sanya hannu ya karɓa sannan ta miƙa masa canji. "Ki bar shi kawai," ya faɗa yana ƙoƙarin juyawa. Girgiza kai ta yi sannan ta ce, "A'a, ka tafi da kuɗinka, na gode." Da mamaki ya kalle ta amma sai ta ƙara miƙa masa kuɗin. Bai sanya hannu ya karɓa ba, ya tsare ta da ido. Sun kai da kanta dai, kan yadda ya tsare ta da ido. Amma har yanzu bata sauke hannunta ba tana miƙa masa kuɗin. Girgiza kai kawai ya juya ya tafi bai ce komai ba. Ɗago kanta ta tafi bayansa da kallo, har ya hau kan mashin ɗinsa ya tafi. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta sanya kuɗin a cikin wajen da take ajiyar kuɗinta. Shi ko a mashin yana tuƙi amma yana tunanin yarinyar da ya bawa kyautar kuɗi ta ƙi karɓa. Alamun talauci ya bayyana a jikinta ƙarara, amma kuma ya bata kuɗi ta ƙi karɓa. Me hakan yake nufi kenan? Ba ta so mana, zuciyarsa ta bashi amsa. Abin ya tsaya masa a rai sosai. Haka ya tafi gida da tunani, ko me yasa ta ƙi karɓa? Ko ba ta yarda da shi ba ne? Oho. Ko da ya isa gida bayan ya gabatar da sallar magariba, ya zauna ya ci awararsa tas. A jiya zuciya ya sauke bayan ya gama cinyewa. Ya hamdala. Tabbas akwai bambanci sosai yanayin nata da na waccan da ya siya. Abin da ya fi burge shi daga gare ta nutsuwarta. Tabbas yarinyar tana da nutsuwa domin komai take yi ya lura tana yin sa cikin taka tsantsan. A jiya zuciya ya ƙara saukewa a karo na biyu, sannan ya tashi ya fita zuwa cikin gidansu. Wata matashiyar mata ce mai cike da kamala a zaune a falo wacce ba za ta wuce shekaru 45 ba. Duk cika zatinta da kamalarta da sauƙaƙƙen yanayi da ya nuna a jikinta, amma hakan ba zai hana kana kallon wannan matar ka hangi damuwar da take tattare da ita ƙarara ba. Alamunta ya nuna hankalinta a tashe yake ko kuma tana tattare da wata cikakkiyar damuwa. Ta yi nisa cikin tunaninta sosai, ta ɗora hannuwanta ta tallafo fuskarta ta yi tagumi.
Sosai ta nutsa a cikin kogin tunani. Har suka ƙarasa shigowa falon bata san sun shigo ba, sai da wata 'yar budurwa ta ƙarasa kusa da ita. Ta taɓa ta tana faɗin, "Umma, lafiya kuwa? Tunda muka shigo hankalinki baya jikinki gabaki ɗaya. Wani abin ne ya faru?" "Babu komai Ruma," ta faɗi a taƙaice. Za ta ƙara magana wacce suka shigo tare da ita ta katse ta da faɗin, "A'a Ruma, kada ki ja zancen. Ke fa kanki kin san tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi." Zauna kusa da ita Ruma ta yi tana faɗin, "Na sani Ummi." Sannan ta sanya kanta akan kafaɗan matar da take zaune ta ce, "Umma, dan Allah ki haƙuri ki sawa ranki sanyi. Kowane ɗan adam da kika gani da tasa ƙaddarar. Mu kuma tamu ƙaddarar kenan, ta nan Allah ya jarabce mu. Na san dole mu kasance cikin damuwa, amma Umma, damuwa idan ta yawa sai ta haifar miki da wani ciwo, a zuwa yi kwance uwa kwance. Umma, ki addu'a kawai, Allah zai fidda mu." Nisa wadda aka kira Umma ta yi, sannan ta ce, "Ruma, abin yana damuna. Kullum ciwon Halifa gaba yake yi, baya raguwa. Yanzu tsawon watan mu 6 a nan ƙasar, magani ana yi kamar ba a yi. Yanzu ki duba abin da ya faru shekaran jiya. Ban taɓa tunanin faruwa hakan ba, saboda bai taɓa aikata wani abu makamancin haka ba. Kin ga ko abu gaba yake yi." Hawaye yana gangarowa akan fuskar ta ce, "Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Allah ka ji kan wannan bawa naka ka bashi lafiya." Tana kuka ta cigaba da faɗin, wato shi Halifa ta saka kaddarar rayuwa kenan. Shekaru 2 baya babu wanda ya taɓa tunanin faruwa hakan. Sanya tishu tai tana share hawayenta, sannan ta cigaba da faɗin, yaro mai cike da nagarta, kuzari da kuma jarumta, yanzu shine ya dawo haka. Ta ƙarshe magana hawaye na ƙara bin kumatunta. Ƙarasuwa wacce matar da na ji an kira da Ummi tai tana faɗin, "Yaya, ki yi haƙuri ki daina kuka, in Allah ya yarda Halifa zai samu lafiya. Mu dai mu ci gaba da addu'a, Allah yana gani zai mana maganin komai." Jijjiga kai Umma tai na gamsuwa da maganar ‘yar uwarta da tace, "Haka ne Sadiya, amma a ce sama da shekara 2 kenan ana abu ɗaya babu canji. Yanzu asibitoci wani iri ne ba mu zaga ba." Hannu Ummi ta sanya ta shafa kafaɗin Umma sannan ta ce, "Haka ne yaya, amma aikin san shi magani dace ne. Idan Allah ya sa sai kiga an dace." "Haka ne," Umma ta amsa sannan ta ce, "Shikenan, Allah ya bashi lafiya." Amin su duka suka amsa. "Ku shiga ku shirya mu wuce asibitin." To suka amsa sannan duka suka miƙe zuwa ciki. Cikin ƙanƙanin lokaci suka gama shirye suka fito. Umma kam dama a shirye take, don haka suna fitowa suka fita zuwa wajen mota. Direba wanda ya san da fitar dama yana jira, suna fitowa ya buɗe musu ƙofa. Shiga suka kai tsaye wuce da su asibitin. Bayan sun shiga asibitin, kai tsaye suka wuce ɗin. Wani ɗaki suka nufa mai kyau sosai, ga dukkan alamu ba kowane mara lafiya ake kwantarwa a wannan ɗakin ba. Da sallama suka shiga, duk da kasancewa sun san ba wai za su samu amsa ba ne. A zaune yake akan gadonsa na marasa lafiya. Suna shiga ya fara bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya, kamar mai son gano wani abu a tattare da su. Ummu da sauri ta nufe shi tana faɗin, "Yaro na, na yi kiwon ka sosai." Bata ƙarasa ba ta ji an riƙe ta, juyawa ta domin ganin wacce ce ta riƙe ta, sai ta ga Ummi. Girgiza mata kai Ummi tai, sannan ta ce, "Yaya, kada ki ƙarasa kusa da shi, ki zauna daga nesa. Ko ki manta abin da ya faru shekaran jiya?" Ja da baya Umma tai, ta tsaya tana tunano abin da ya faru shekaran jiya. Shaƙi ta Halifa ya da kyar aka ƙwace ta. Hawaye ne ya zubo mata ganin ɗanta kusa da ita, amma babu halin ta ƙarasa kusa da shi. Zama ta a kujerar da take fesan ɗinsa, kallonsa take yi cikin tausayawa. Hannunsa ta bi da kallo, sarƙa ce a ɗaure da hannu wanda suke sakale a jikin gadon. Ba su da tsayi yadda ba zai yi nisan zango ba. Saboda tsayin su iyakaci walwalarsa jikin gadon ne. Hawaye yana zuba idan ta fara faɗin, "Sannu Halifa, sannu, Allah zai baka lafiya insha Allah." Binta da kallo kawai yake yi amma bai san me take faɗa ba, saboda babu hankali a jikinsa. Ga dukkan alamu kansa ya taɓu, yana fama da rashin hankali, amma yanayinsa bai nuna hakan ba. Kayan feshin ne a jikinsa, babu alamun ƙazanta ko wani abin haka, amma kuma dai ka san bai cikin hankalinsa. Amma tana kallonsa bata san lokacin da hawaye yake zuba a fuskarta ba. Ruma ce ta ƙaraso tana faɗin, "Umma, wannan hawayen ki daina zub da shi. Na san ko da yaya Halifa yana cikin hankalinsa baya son ganin hawayenki. Yanzu ma na san tun bai da halin da zai faɗi, amma hakan ba zai yi masa daɗi ba." Ummi ce ta ce, "Yaya, wannan jarabawa ce kuma ƙaddara ce. Don Allah ki dinga daure zuciyarki. Tsawon shekaru 2 a ce ana abu ɗaya, amma kin kasa kwantar da hankalinki. Babu abin da Allah bai ba mu ba, babu ta inda ya rage mu. Idan kika duba ta ko ina Allah ya yi mana buɗi mulki da dukiya, ilimi ta kowane fanni. Duk wani abin da muke so a rayuwar nan za mu same shi, har in dai dukiya za ta iya ba da shi. Har in kuma ilimi zai ba da shi, to muna da shi ko kuma za mu same shi. Amma kuma sai ya ɗauke mana abu ɗaya a cikin zuri'anmu. Wanda ya yi hakan ne ya jarabce mu, ya nuna mana dukiya ko ilimi da muke da shi ba zai siya mana komai ba. Dukiyarmu ta kasa sama wa yaron mu lafiya.
Abin da za mu yi kawai shine mu koma ga Ubangijinmu, mu roƙe shi, shine zai fidda mu daga cikin kuncin da muke ciki. Sannan kuka ba shi zai ba shi lafiya ba. Yayi dan Allah ki zama mai dauriya. To, Umma ta ce kawai. Suna zaune a wajen kusan awa 2 sai ga dakto ya shigo shi da wani ɗan matashi wanda ba zai wuce shekaru 35 ba. Ƙarasa shigowa suka shi da likitan, dakta ya ƙaraso suka gaisa da Umma. Shi kuma wannan mutumin ya tsaya a wajen Ummi suka yi magana. Sai da suka ɗan ɗauki lokaci har dakto ya gama abin da zai yi ya fita. Sannan ya ƙarasa wajen Umma da takardu a hannunsa. Gaida Umma ya cikin ladabi sannan ya ce, "Hajiya, duk wani shirye-shirye da ya kamata an yi shi. Yanzu haka waɗannan takardun zuwa jibi insha Allah za mu koma. Komai ya kammala." Mika wa Umma takardun yayi, ta sanya hannu ta karɓa. Nuna mata yadda za ta sanya hannu yayi, ta karɓa ta sanya, ta miƙa masa, ya karɓa ya fice. A wajen suka wani zubar sai magariba suka koma gida. A kwana 2 suka gama duk shirye-shirye na komawa ƙasarsu, washe gari jirgin su zai tashi zuwa gida. Ummi da Ruma ne suka yi ta shiga kasuwa wajen sayayya abin da za su buƙata. Ita kuma Umma tana gida ko asibiti. Washe gari da safe jirgin su ya tashi bayan an yi wa Halifa allurar bacci na iya tsawon awannin da zai kai su gida. A haka ma sai da suka taho da nurse mai duba lafiyarsa. Tunda suka tashi har jirgin su ya sauka bai tashi ba. Bayan sun sauka motoci na gani masu yawan gaske sun zo taryarsu. Kowanne ka gani a cikin jama'ar da suka zo taryarsu, fuskarsa cike take da fara'a. Da dukkan alamu jama'a suna ɗaukin ganin su. Cincirin jama'a ne na gaske, sannan kuma ba ƙananan mutane ba ne. Gabaki ɗaya suna tsaye jiran fitowar Halifa kawai suke yi. Burin kowanne daga cikin Halifa ya fito su gan shi ya samu lafiya. Kowannensu ya mai da hankalinsa wajen da mutanen suke fitowa. Garin da Halifa yake kwance aka fara turowa, aka fito da shi daga cikin jirgin. Sai Umma a gefe tana biye da su. Ummi da Ruma su ma duka suna biye da su a baya. Farin cikin da yake tattare da waɗannan mutane da suka zo taryar su, ganin a irin halin da aka dawo da Halifa, dukan sai murnar su ta koma ciki. Dogare da ke gefe suna kallon fitowarsu suka yi saurin ƙarasawa wajen jikin gadon, suka zazzagaye ta ko'ina, suka rufe shi ruf yadda babu mai iya kallon abin da suka zagaye. Haka suka yi wa gadon jagora har zuwa bakin motar da za a shigar da shi. Wasu daga cikin mutanen airport ɗin suka tsatsaya suna bin su da kallo, saboda ga dukkan alamu wani babban mutum ne ya iso, kuma ba mai cikakkiyar lafiya ba. Wasu sun tausaya masa, yayin da wasu ke alhinin ko me ya same shi. Wasu daga cikinsu sun san wane ne shi, saboda ko da ganin waɗannan mutanen sun san Yarima Halifa, kuma sun san kwanakin baya ya haɗu da ciwo. Wanda suka san shi daga cikinsu sun tausaya masa saboda sanin wane ne Halifa da suka yi. Halinsa mai kyau ne, bai da mummunan hali, bai kuma da girman kai ko wani jijji da kai. Mutum ne mai sauƙin kai, shi ko bai shiga harkan wani. Zai yi duk wani iya ƙoƙarinsa na ganin cewa bai shiga haƙƙin wani ba. Amma yau shine a cikin wani hali, ciwon da an kasa gano kansa gabaki ɗaya. Rufe wajen suka yi gabaki ɗaya har aka gama shigar da shi mota. Sannan su Umma kowa ya shiga mota aka rarrufe. Dogarawa ko su ma nasu motocin suka shiga. Duk da kasancewa kowane mota ɗaya akwai dogari a gaban motan da kuma direban motan. Daga nan motocin suka ɗaga sai cikin fada. A can ma ta ko'ina ana jiran isowarsu ne, suna shiga Umma ta ba da umarni kai tsaye a wuce sashenta. Can suka wuce, daga nan aka shigar da Halifa zuwa ɓangaren da yake tun kafin tafiyarsu. Su masu Umma suka shige domin hutawa. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, labari ya karaɗe cikin masarauta kaf akan dawowarsa Halifa. Mace ce mai cikakke izza, isa da kuma ɗagun kai. Yanayin da kaɗai ya isa nuna jiji da kai da ke tattare da ita. A kishin gida take a jikin wani ɗan tuntu, idanunta yana limshe. Shigowa ɗakin jakadiya ta yi da ɗan sauranta. Ga dukkan alamu magana ce a bakinta. Tsugunnawa jakadiya ta yi a gabanta tana faɗin, "Takawar ki lafiya ranki ya daɗe. Allah ya ja kwana ya ja zamani. Uwar gida a wajen sarki, Allah ya ji kansa, mahaifiyar magajin gari." Gudu ido wannan matar ta yi ta dube ta, sannan ta mai da idanta ta limshe. Ga dukkan alamu ta ji daɗin wannan kirarin da aka yi mata, amma bata nuna hakan ba. Jakadiya ta ci gaba da faɗin, "Ranki shi daɗe, Yarima Hali." Saurin ɗaga mata hannu wannan matar ta yi. Lokaci ɗaya alamun ɓacin rai ya bayyana a fuskarta. Ganin haka ya saka jikin jakadiya ya ɗauki rawa. A tsorace ta fara faɗin, "A gafarce ni ranki ya daɗe." Hannu kawai ta ƙara ɗaga mata alamun ya isa haka. Tsawon lokaci bata ce komai ba, ita ma jakadiya tana tsoron ta ƙara magana ta yi laifi. Tsawon lokaci jakadiya na zaune a wajen, kai ka ce ta manta cewa da mutum a kusa da ita. Amma sai tana sane ba ta jin magana ne a lokacin kawai. Saboda ɗan ɓata mata rai da jakadiya ta yi. Kuma dama ko ba ɓata mata ran ba, takan yi fiye da haka ma. Jakadiya ko ta yi shiru tana sauraron wannan mata. Jira take a bata izinin magana amma shiru. An ɗauki tsawon lokaci kafin ta sake buɗe idanta, ta maida ta ƙara limshewa. Jakadiya har ta cire ran da za a yi mata magana. Kawai sai can ta ji ta yi magana cikin izza, isa, sarauta da kuma mulki.
Kamar wacce take tsoron buɗe bakin da ta ce, "Me ke tafa da ke?" Jakadiya jin an tambaye ta ya saka ta saurin faɗin, "Ranki shi daɗe, Halifa sun dawo yanzu." Saurin buɗe idanuwa wannan matar ta tana kallon jakadiya. Neman ƙarin bayani take yi, jakadiya ta gane hakan ya saka ta ci gaba da faɗin, "Tun da ji alamun shigowarsu cikin masarauta, na je na tsaya a hanyar da za ta sada da sashen mahaifiyarsa." Wannan mata ta ja wani ɗan siririn tsaki saboda bayani take so kai tsaye, ba wai a tsaya jan lokaci ba. Ganin ta kosa ya sa jakadiya saurin dukar da kai ta ce, "Allah ya huci zuciyarki, ranki shi daɗe. Amma yanda aka tafi da shi haka aka dawo da shi." Jijjiga kai ta yi alamun ta ji daɗin zancen, sannan ta yi mata alamu akan ta tafi. Tashi jakadiya ta yi ta tafi, ta ba wannan mata cikin farin ciki. Mai martaba yana zaune a cikin ɗakinsa, babba ne sosai, domin tsufa ta kama shi, ta bayyana a jikinsa. Ƙur'ani ne a buɗe a gabansa, da dukkan alamu bai daɗe daga makaranta shi ba. Yana zaune akan sallaya, carbi ne a hannunsa yana lazimi. Sallama akai daga ƙofar ɗakin, ya amsa sannan ya bada izinin shigowa. Shigowa ta zauna a gefensa. Ita ma dai tsufan ya kama ta, ga dukkan alamu matarsa ce. Sai dai ida abin da yake sannan ya rufe Ƙur'anin gabansa, ya juyo ya dube ta. "Sannan da hutawa," ta faɗi. Amsawa yi sannan ta ɗora da faɗin, "Ranka shi daɗe, Yarima Halifa sun iso tun da labari ya iske ni. Shine nace bari na je in duba jikin nasa." Nisa mai martaba ya sannan ya ce, "Jiki kam sai godiyar Ubangiji." Yana faɗin haka ya miƙe tare da alƙur'aninsa zai mai da shi mazauninsa. Wajen littattafai nufa kala-kala na addini, ya je alƙur'anin a mazauninsa daban. Miƙewa ita ma matar da ya haɗa da faɗin, "Bari na shiga wajen Yarima na duba shi." Da kai ya amsa mata. Hanyar fita ta nufa saboda ta ga alamun kamar baya son hayaniya. Fita ta wuce sashen Umma ita da muƙarrabanta. A cikin falon Umma suka yi masauki, sannan jakadun da suke sashen suka shiga sanarwar Umma da zuwansu. Fitowar Umma ta cikin ladabi ta zube a gaban wannan matar tana kwasan gaisuwa. Amsawa matar ta tambaye ta hanya da jikin Yarima. Amsa mata Umma ta da faɗin, "Jiki alhamdulillah, yanzu ma haka yana bacci ne." Jijjiga kai ta sannan ta ce, "Babu damuwa. Dama na zo ne kawai ne muku gaisuwa. Allah ya ƙara masa lafiya," ta faɗi. "Amin summa amin," Umma ta amsa. Sannan suka tashi suka tafi. Kusan duk wanda yake cikin masarautar nan labarin isowar Yarima Halifa ya iske shi. Amma kuma wannan mata ita ɗaya ce ta taka sashen su don duba jikinsa. Sai mai martaba wanda kullum dare sai ya tafi can tsawon lokaci yake ɗiba yana yi masa addu'o'i. Hakan ya saka tunda suka dawo jikinsa sai ya fi na can ma sauƙi saboda bai sake attempting dukan wani ba. Wannan kenan. Mai martaba mutum ne shi mai addinin gaske. Allah ya bashi ilimi sosai, babban malami ne. Idan da wani abin da yake so fiye da komai a duniya shine Halifa. Saboda ko cikin matansa ya fi son kakar Halifa, Allah ya yi mata rasuwa. Haka cikin yaransa kaf ya fi son mahaifin Halifa, shi ma Allah ya yi masa rasuwa. Halifa kawai yake kallo ya ji sanyi. Saboda kallonsa yakan tuno masa da matarsa da kuma ɗansa. Sanda yake wa matarsa da ɗansa sai ya tattaro ya dawo kan jikansa. Kuma Halifa da cikin jikokinsa ya fi bashi kulawa, ya fi yadda da hankalinsa da nutsuwarsa, addini da iliminsa. Halayensa na kirki ya saka ya ƙara shiga ran mai martaba. Kwatsam sai wannan rashin lafiya ta zo ta samu Halifa. Ba ƙaramin tashin hankali mai martaba ya shiga ba, yanzu haka matan mai martaba biyu, yaransa kuma duka yanzu mata ne, biyu maza, amma duka mazan sun rasu a hatsarin mota. Mahaifin Halifa ya bar ɗa ɗaya kacal Halifa, yayin da ɗayan kuma ya bar yara biyu duka maza. Wannan kenan. Alhamdulillah. To yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 4. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci time sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.